Masu kallo, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Adam Funtuwa. Ina muku lale marhaban da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kuma da fatan ana ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadan cikin ƙoshin lafiya. Kafin mu je, a hannun dama na ga wadda na hau abun nan haka, na hau takalmi mai ɗan tsayi, amma na yi ƙoƙari ko?
Amma ba kama ko ina ba ko.
Na yi ƙoƙari ko?
Gaskiya ka yi ƙoƙari.
To masu kallo, kan mu je tsilindin, kar a manta wannan dai ga sako ga masu koken man fetur: a gaggauta zuwa komawa ga CNG dai shine mafita, ga sauƙin kuɗi, ga kuma wato arha, ba kuma hayaƙi, ba ɓata muhalli. Ai ba Hassan dai, kamar yadda aka san ɗan kokowa ne. Ai ba kai ma mota ka na wanda ka ban Najeriya, kamata a mai da mota ka CNG, ba ruwan ƙarshen fetur mai tsada.
Na Allah.
6,000 ta kai ka Nijar daga nan har gida mara za ta kai ka.
6,000.
6,000.
Nijar fa aka ce, aka ce Nijar fa.
CNG inda aka sha, inda CNG ne ka sa. In dai ka mai da mota ka CNG, baka da matsalan abin nan, kuɗi yan kaɗan dai za su mai da kai. Bari mu je yanzu batun fagen fafatawa. Ga ka shigo babban birnin tarayya Abuja.
Allah.
Me zaka ce wa masoya?
Abin da zan ce masa, Ubangiji Allah ya kawo mu wajen wannan wasa da ake yi Abuja. Amma mu ba ƙasa ta kawo mu, mun zo kallo ne mu taya ƴan uwanmu, abokananmu murnan mu, kamar mu ƙara musu ƙarfin gwiwa ga wasan da suka zo su yi a nan, saboda mu mun ƴan wasa ba kamar sauran ƴan wasa ba ne. Mu ko muna yin wasa da mutane da dama, muna iya kai musu ziyara. Kamar
Ba faɗa wani zumunci, akwai zumunci.
Mu zumunci, akwai zumunci a harkan kokowa.
Yawa.
Mu ba mu ɗauke ta ba faɗa muka ɗauke ta ba, a ko ina muke mu wasa wasa mun ka ɗauke ta. Kokowa wasan mu ce, ita ce muke ci muke sha a cikin ta, muke sutura, muke har muke taimaka ma wani. Kenan mu duk inda muke mu muna ba ta muhimmancin ta, muna ba da ƙarfin gwiwa ga duk mai yin ta, saboda ya san me take ni a cikin duniya gaba ɗaya ma.
Da kai magana, na yi wata hira da ne da kai kace yan kokowa ta bambanta da dambe saboda girmamawa. Can hina ji Alƙalin Bello ya ɗauka ya ce ai ya ji abokin shi wata magana aibu. To amma dai shi abin da ya sani cewa akwai wanda ya kira ya ce yayanka ne, ce in kokowa ta haɗa ku, in dai ana kokowar takobi ne haka za ka haƙura ka rungume shi ko rungume ka, ka buga shi da ƙasa ko ya buga ka da ƙasa, babu da ɗaga ƙafa. Ya gaskiya mutum yake?
A in dai wasan takobi ce ta haɗa, ta riga ita ka san ya ka san ba gudu ba ja da bayani.
Eh, ba makawa.
A ba makawa, in dai Allah ya sa ka haɗu, dole ne sai wani ya kada wani. Amma kun mu a kokowa ka gani, ko ku ɗaya uban ku ɗaya, sai dai in wani a ran shi ya ji, amma ba dan jihar da ta kawo ka ta ji daɗin kun je kun yi wani abun da ba shi ba ne. Amma sai an yi wa dole.
Sai an buga.
Ko ba ya kake da shi dole.
Ka san misalin da Alewa da A dambe, na san kana da labari, kana kallon dambe.
A'a. Ina kallon dambe.
Batun cewa a ɗan ɗagawa ne ko a ce kai wani ka mu wannan, akwai kuma babu wannan batun wani ka bawa wani nan a cikin gida, a ce kai tunda ka kai ma dan maraɗi ne, shi ma dan maraɗi ne, dan haka, ko kuma a'a tunda gida dan uwa ne abu wani
Kamar a dambe a ce Jamus da
Jamus, eh, Jamus da Jamus sun zo
kamar kai in mu a koko an kai dan Jamus ne, kana iya bar ma dan Jamus ku je ku yi saboda a ci gaba da aka saba.
Saboda gidan ya ci gaba.
Eh, saboda a ci ɓangaren naku, in kuka yi haka nan ma ɓangaren naku kukan kanku suna jin daɗi yadda ba a tunani. Muna haka nan mana da dama.
Amma ko takobi tana haɗa haka?
Ta takobi, ai ko ta takobi ce ta haɗa ku, in dai kuka ta irin final kin nan ta rage jihar ku gaba ɗaya, duka 'yan jihar ne suka rage, dole sai kun yi.
Sai an buga.
Mu ba a bari a ce ko ka je ka ɗaga hannu a mu ko kwan takobi sai an yi.
Sai an buga.
Tabbatar ma duniya da cewa eh, ana iya yin ko haɗa da yi. Mu haka ne ko kuwa.
Kayan maganar rabe-rabe a kokowa ma akwai rabe-rabe kamar yadda muke da Jamus da Gurma da Kudu, kuma a kokowa akwai wannan?
A mu sai dai jiha jiha.
Jihohi nawa ne?
Jiha takwas ne a Nijar.
Ina cewa a Jamus wani inda akwai dambe tsakanin Jamus da Gurma ta fi zafi. An fi gaba mai zafi a dambe kenan. Gaba ni ce gaba ta dambe nake nufi, ba wai ta zamantakewa ba, faɗan zafi. A kokowa a jiha da jiha, wa jiha ce in suka haɗu da juna suka kowa an mafi shan sha'awa a kallon wannan wasa, saboda an san ila akwai zarata, akwai mafita. Wa jihohi
Akwai su mana, akwai jihohi da dama wanda Akwai jihohi da dama wanda an san da in ta haɗu da wata jiha, abun ma ya zama a zo abun ya zama abun kallo ga jama'a gaba ɗaya.
wacce ce in suka haɗu?
Akwai da an ka ce jiha wagga jiha ta haɗu da wagga, mutane akwai wanda su komai aikin da suke za su iya haƙura da su je su kalla, saboda sun san akwai yaƙi wurin.
Kamar wace jiha ce da wace jiha ce wanda suka fi? Amma eh, akwai jihar da tsaya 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 tsaya.
No, ba ni baka wannan amsa.
A to bari ina da wata tambayar, a ji wannan a gefe.
To yau wani aji.
Bari mu koma mutum da mutum. Akwai wanda in za su fafata, saboda kila Maraɗi Ko Tawa, a ce jihar Tawa tana tunanin cewa akwai wasu fansa da take nema a wajen wani.
Gaskiya.
To tana fatan a ce kila jihar Maradi a cikin 'yan wasan ta wani zai haɗa wani, wannan wasan na jan hankali. Wani wasa ne yanzu kai da za a tambaye ka wanda ko kai kanka a matsayin ka ɗan kokowa ba kai za ka fafata kokowa wasan ba. Za ka so ka ga wannan mutum, wannan mutane bin sun ga, saboda kasancewa akwai kece raini da neman juna da ake, kowa so yake ga ya kada kowa da gaske ne, saboda wannan wani ya daɗe yana neman nasara akan wani. Ka fahimci wannan?
Akwai mana, na fahimta.
To wannan wasa wannan da ai akwai ansa shi.
A ita ma ban da ansan ta.
A me yasa?
A ba na da ansan ta. In ce maka a inda wani da wani suka haɗu wannan akwai kallo. Ai su ma kansu masu kallon mu a yanzu zaman da ake sun san ko da wa ya kamata a haɗa a zo a yi kallo, a yi shawa, a ji daɗi, mutum a kashe mai kuɗin shi.
To To bari ba gaya maka dalilin wannan tambayoyin.
Akwai mana.
Dalilin tambayoyin nan, kamar yadda kasancewa dambe ba 100% ake kallon shi a Nijar ba, haka kokowa ba 100% ake kallon ta a Nijar ba. Wani kila saboda kai ai bai fara kallon kokowa. Wani saboda kai fara sanin kokowa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abin tambaya a nan shine cewa idan ta haɗu wani jiyo labari a Najeriya cewa wani da wani za su fafata, ya san wannan wasa ne wanda dama kamar kwana-kwanan barin ga maka wani abu da kila ka sani ko baka sani ba. Masu kallo kun san cewa Ibrahim da ya ɗauki takobi na daga Abba Ibrahim. Abba Ibrahim da ya ɗauki takobi na daga cikin mutane da suka ƙara sa 'yan Najeriya da yawa ƙara kallon kokowa, kamar ya ƙara fito da sunan, saboda abin kullum ka san social media ta zo, abin na zuwa ga mutane da ba za ce kullum tana ƙara zuwa a hannun kawai za ka ganta a waya. Kai yanzu waye, abin tambaya a nan shine cewa waye kake ganin cewa in ta ƙara kamari wanda mu waɗan za mu so da wanda ba ma kallo za mu shiga, ko wanda ba sa kallo za su ƙara shiga su kalli kokowa, saboda ka san wannan wasa ne na babu ƙaƙƙautawa?
To ka san ita wasan kokowa abu ce mai shiga da lokaci ɗaya. Ko ba gaskiya ba? Kowane ne a bana dole kokowa ta burge shi, saboda abu ne wanda ya zama kaman wasa. Adam kana son kasa da raga ba na shiga wani yawa, sai dai tayi, sai dai bakon da kai.
Wallahi masu kallo, ai bola da labarai a baki shi a bai sanya baku ni wani kake ba.
No, a'a, ba nake ba.
A matsa ka ji.
Eh, ina jin ka.
Amma ka san da cewa ni a ƙashin kaina na sani wasu da yawa daga cikin abubuwan 'yan kallo ne ba sani ba.
A'a, yo faɗa musu mana.
Eh?
Ai ka sani, ka faɗi.
To amma kuma ai ba tsarin aiki shine aji daga bakin mai ita. Daga tsarin aji daga bakin mai ita.
Eh mana.
Eh.
Ai kana iya ka faɗi.
To shikenan, mu koma hadarin kuma je tunda wannan ka aje ta a gefe. Dole mun san abubuwa da yawa akan kokowa.
Za ka sani in dai ka tambaye ni, amma ba na sake hanya ba.
Eh,
Ni a kowane wani lokaci sama hanya ta in tambaya 100 za ka zan baka amsa, amma ba wanda ba ta cancanta in bada ba.
Okay. A dambe muna da tsarurruka wanda kana yin shi zaka ji ka fitar zuciyar 'yan kallo saboda wasu irin ɗabi'u da ke.
Kamar na
A kokowa akwai irin wannan tsarin ko kawai shi inda mutum na son ka na son ka ko me zaka yi?
To akwai wanda akwai ko ƴan kokowa, akwai mutane da dama wanda masoya suna son su, wani lokacin sai su yi wani abun da har masoya su ji sai ya taran su. Akwai su muwa, amma ba kamar yan dambe ba. Tun da yanzu dan dambe zai buɗe baki ya ce shi Allah shi haɗa shi da wani, shi mai kaza. Kaga mu yan kokowa ba ya kana.
Me yasa?
Saboda mu wasa ce, kuma wasa ba faɗa ba.
Dan mafa.
A dambe kai yanzu ka ce dambe wasa ne. Kai fa kai kake ɗaukar su kullum ka ce dambe wasa ne.
Menene?
Suna da kullum kana alwashin ka kashe.
Wasa mai kama da faɗa. A eh, ba wai ka kashe Allah ka buge ake ci.
Ka kashe dai. Ka buge.
Okay, to kai tsaya, kai mai amfani kake mutum na tsaye ka kada shi.
A ni Ka dibi kokowa na gaba ɗaya ka gani.
Ka bar shi a tsayin shi mana.
Akwai wannan ɗauka na ce bari in da gurin bari in buga shi ya ji ciwo. A
Eh, shine, amma dai kai ba burin ka in dai gaskiya ne
Ni guri na in na kama ɗan kokowa ya ma aji gwiwan shi biyu a wuce wurin.
ya ce
To ni guri na cika, in dai na yi winning kishi to alhamdulillah. Ni ban da wani guri akan shi da ya wuce in dai samu nasara kan shi, amma ba in ji mai ba. To in ji mai gobe da wa zan?
To haka inda muke.
Ni wa kaman shago na ne. Yanzu in ji wa ɗan kokowa gobe da wa zan yi?
Me zaka Kamar kayan shagon ka ƙone su Ka ƙone musu, ka cinna musu wuta.
Kamar kayan shago ne. Ba in cinna musu wuta ba. Kamar in zo yanzu kamar ina da shago a ce a rufe shagon nan kwata-kwata ba a ƙara buɗa shi. To da me zan yi amfani kenan?
Kamar dambe, kamar yadda ga maka cewa dambe kala ta kasu kala kala. Haka wasan ƙwallo akwai ƙwallo da ta kasu kala kala. Wanda kamar yadda aka sani cewa a ɓangaren wannan akan ce wasan kaza da kaza yana ɗaukar zafi. Naka lokaci na tafiya ko baka so ka ba da wannan bayanan, amma dai Hassan ba ka taɓa cewa baka taɓa kokowar da ka ji cewa ranka ya ɓaci, wani ya shige ma ya makale ma a nan, ka ɗaga ya dire, ka ɗaga ya dire. Wannan ban labarin wannan akwai.
To yanzu in na tambaya kana ba amsa magana zan tambaye ka. A ƴan koko akwai wanda ni ma ya samun gashi gashi ya riƙon zai kara ni kuma na huta. Me zai ji shi?
Zai je ba daɗi bana. Saboda ai so zai kada ka.
Haka ne, duk wanda ya je ya samu dama ta kubce mai dole ne ya ji ba daɗi a ran shi.
To ai shi abin da ke magana kenan.
To.
To ran da ka samu dama, akwai wanda dole kila ya fi kada Hassan, ko Hassan ya fi kada shi, ko kuma akwai wanda dama ya fi kada Ai kai ai Hassan.
No, Hassan ubana ne, Aibo.
To ai mu anan ko da ke bar kan.
Na sani anan yanzu a Najeriya kana ganin akwai jama'an da a da ba su sanni ba.
sunan uban ne
Amma a yanzu kaman sai ga na bi wani wuri, zaka ji ana Aibo Hassan, Aibo Hassan. Abun ni ma yana kaman ƙara min ƙarfin gwiwa, tunda a da in na shigo Najeriya ba mai sanin a wai wane ne wance ne, amma a yanzu in na shigo ko ina yare ma zaka ji ya ce wanga ya Aibo Hassan ne. To ai ka san shi ma, ka san kokowa ta kai inda ba mu yi tunani ba ko.
To bari mu baka anan, insha Allah zan koma in ƙara sauko tambayoyi da za ka gaya min an sa tambaya mafi zafi, an kokowa mafi zafi da in za a yi ta kowane ɗan Najeriya, kowane ɗan kallon kokowa zai kalla. Kai sallama da masu kallo.
Ɗauka ta gaba insha Allah. Jama'a, ina yi muku fata alkhairi, ni ne naku kamar yau da kullum, Aibo Hassan.
Daga garin Mara, daga
jihar garin Mara, daga Nijar gaba ɗaya ne.
Daga jihar Maradi, daga jihar Maradi na to ai jihar Maradi.
Daga Nijar gaba ɗaya.
Daga Nijar gaba ɗaya kuma jihar Maradi.
Da ƙasa sai na duniya gaba ɗaya ma ke, ba daga Nijar ba.
Masu kallon mu, kar manta da yin subscribing a wannan tasha, kuma sannan kamar yadda na gaya muku cewa ana ci gaba da wato sauya ababen hawa daga fetur zuwa wato CNG domin samun sauƙin rayuwa da kuma kyakkyawan muhalli, wanda kamar da aka gani cewa man fetur ya yi tsada, CNG shine mafita ga wato al'ummar Najeriya, musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja da sauran jihohi da ake ci gaba da buɗe waɗannan tashoshi. Na baku lafiya.